Game yadda ka faɗa batun maganan bijirowa da ayyuka bila adadin, ina so in faɗa maka, ai kai dai ka tabbata cewa da yawa ayyuka an kammala su. Idan wanda suka saura, yes, ka san ana ruwa, heavy rain, musamman duk lokacin da aka shigo August, to ainihin ruwa yakan hana a ci gaba da ainihin wato ayyuka na hanya, saboda ana gudun asara. Su kamfani kansu suna gudun asara, saboda duk lokacin da aka zo aka gyara, idan ruwa ya sako a wannan lokaci, to sun yi asaran wannan aikin da suka yi. Ganin haka dole suka dakata. Dama duk aiki da ka sani, aiki inda na aikin hanya ne, su kansu a dokarta za ka ji ana cewa the enemy of roads ko construction of roads is clay and water. Wannan ɗaya daga cikin definition na ne wato abubuwan da suka shafi inganci na aikin hanya. Suka ce ɗaya daga cikin abin da yake bata aikin hanya shine in ana samun ruwa da kuma laka. Wa'annan wato laka, yumbu, su ne ba su da daɗi akan aikin hanya, da kuma ruwa. Don haka a lokacin damina akan dakatar da yawan ayyuka, saboda idan ana yi, ainihin aikin yana ɓaci, saboda ya sako ruwan sama, to duk abin da kuka yi ya lalata shi kenan. Don haka dole ne ya zamanto a August nan, July, August zuwa September nan, ana ganin kaman akwai heavy rain. Don haka dole sun dan dakata. Amma na kai za ka yarda da ni, ka duba aikin da aka ɗauko tun daga airport har an kawo shi cikin garin nan, tunda ba a cikin ruwa ba ne, kaga an samu tsayawa ne, ba lokacin heavy rain ba ne. Don haka muna so mu tabbatar maka ba wai kuɗi ne ya kare ba. Eh, kwangila an bibiya su. Sanata Bala Abdulkadir bai wasa, an bibiya. Ba ka ga ainihin wayansu ma da aka ɓaro su manya-manyan ayyuka ba, wanda ya shafi abinan daga Rimin Zayan Falama ya shiga har zuwa Das, eh? Da kuma wanda aka ɓaro shi na ainihin abinan Mararaba Gumau zuwa Rushi, duk ana kan wannan an babaro su. To amma saboda a kwanan nan yadda ruwa yake tafa masu kowa, dole ayyukan su dakata, saboda shi aikin hanya ba a yin sa ana ruwan sama, ba zai yiwu ba, saboda za a yi ta asara, su 'yan kwangila za su yi ta asara.